Salamu alaikum.
Amin alaikum salam. Hajiya, barka da warhaka.
An lafiya.
Lafiya lau, Hajiya.
Ni ce mahaifiyar Ibrahim.
To, mahaifiyar Ibrahim, ke ce kika haife sa?
Ni ce na haife shi.
To, alhamdulillah. To baba, game da to idan kika duba game da ɗan tuhume-tuhume da ake yi akan ɗan naki Ibrahim, wato Inusa Bature, na wato irin kamar cin zarafi da gallazawa Sadiya da yi, wanda hakan ya bayar ga zuwa ga rasuwarta. To a matsayin ki na mahaifiya na wanda kika haifi Ibrahim kuma ke kika san halinsa kuma har zuwa girmansa, to me za ki iya cewa game da wannan zarge-zarge da ake masa?
Wannan zarge-zarge da ake masa duk ƙarya ne, alharamun ba cinikinsa ba ne.
Na'am.
Shi yaro mai ladafi mai biyayya ne, kan lalle uwarsa ce ba uwarsa ba ce, matar babansa ce da muka zauna tare Bature.
Na'am, na'am.
To ni kuma zuwa hannuna aka haife su.
Na'am.
To amma ban taɓa ganin wani mugun abu a gare shi ba.
Na'am.
Ko kuma dan yanzu da wannan abu ya samu maƙiya suka sa hannu aka tozarta shi, aka tozarta shi, aka ci masa mutunci. Mu ma ran mu ya ɓaci, kuma haka tun da aka yi zancen nan ido na bai bushe ba, kuka nake yi.
Allah sarki.
Saboda na tausaya.
Allah sarki. To yanzu dai
Wallahi kuma tsohuwa ce, ba kafa ba ido.
Allah sarki.
Nake kwance nan, da nake kwancen da haka ka gani.
Allah sarki, Allah sarki.
Godiya ta Allah, haka nake kwance.
Na'am, na'am. To Allah ya bada lafiya.
Amma muna roƙo abi mana kaluri, Allah ya shige gaba, Allah ya fito mana da shi.
Na'am.
Ba Allah, bawan Allah mai jin kai, mai tausayi, mai imani.
Na'am. Na'am.
Aka tashi aka masa wannan sharri ya gama duniya.
Na'am. Allah sarki.
Ko muna roƙon Allah, muna roƙon Annabi, gwamnati ta ya je mana, ta sa mana hannu, shugaban ƙasa ya sa hannu a taimaka mana a fito mana da shi sarari.
Na'am, na'am.
Ko ya kasu.
To, baba, yanzu dai idan an fahimce ki kai tsaye dai wannan duk abin da aka faɗi wato sharri ne dai a fahimta ki na mahasada, wannan abin bai taɓa zama gaskiya ba tunda ba halinsa ba ne kamar yadda kika faɗi.
Babu.
To Na'am, na'am.
Babu, ba halinsa ba ne. Yaro ne mai nagari.
Na'am, na'am.
Yaro ne mai nagari, Allah ne ya shige gaba a fito mana da shi mu samu.
To amin baba, Allah ya sa wanda aka yi.
Da matarsa har gidan da nake man suke zuwa, sannan ita wannan murigayiyar matar tasa ai suna zuwa har gida na biyayya ladabi.
Na'am, to muna godiya baba, Allah ya sa wanda kika kiran domin su kuma a ce sun ji domin su sassauta.
Amin, amin, Allah ya fitar da ku lafiya.
To amin, amin.
A sauka lafiya.
To amin baba. Amin.
Kusa ya min gyatun ma kun ga kwancen nan da nake a nan nake.
To insha Allah za a isar da sako.
To yanzu ga yayarsa Maryam Bature, za ka ji daga bakinta.
To masha Allah.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Da ya muke tare? Lafiya.
Ya aiki, Maryam ce, Maryam ce.
To ya kuke da shi wanda ake zargi Ibrahim Bature?
Wallahi tallahi duk wannan abin da aka faɗa sharri aka masa, ƙarya ne.
Abin nufi alaƙar ku da shi nake tambaya tukunna. Ya alaƙa ke take da shi?
Ƙanina ne, ubanmu ɗaya.
Mahaifiyar Na'am, to wannan duk zarge-zarge na san kin ji duk zarge-zargen da ake masa game da marigayiya Sadiya tunda Allah ya riga a karɓe ta. To wannan duk zarge-zarge da aka jefa kan shi, ya kike kallon abun da ke gani akwai ƙanshin gaskiya a ciki, ko kuma duk abin da aka faɗi ba gaskiya ba ne, ko kuma akwai abin da yake gaskiya akwai wanda ba gaskiya ba a ciki?
Haram, wallahi tallahi ba ɗaya na gaskiya daga cikin wannan bayanan da suka yi.
Na'am, na'am. To muna jin ki zaki.
Muna zuwa duba Sadiya ya fi a ƙirga, babu adadi.
Na'am.
Idan muka tashi za mu tafi da yamma, mu je mu gidan Sadiya mu yi sallama, mu buɗe mu tura ɗakinta mu shiga, mu ɗaga labulanta mu shiga, tana falo.
Na'am.
A zaune akan kujerarta doguwa.
Na'am.
Za ta zauna mu gaisa, idan muka gaisa ya jiki, za ta ce mana da sauƙi.
Na'am.
Mu ɗan yi jim mu tashi mu taho.
Na'am.
Daga yawanci mun fi zuwa da yamma.
Na'am.
Wani zubin idan muka je tana kihingiɗa akan hannun kujerarta.
Na'am.
Idan muka yi sallama a falanta za ta tashi ta zauna.
Na'am.
Za mu ce ina wuni Sadiya, ta ce lafiya, ya jiki, za ta ce da sauƙi.
Na'am.
Mu ce mata Allah ya sawaƙe, ta ce amin. Mu ɗan jima jin mu tashi mu tafi.
Na'am.
To yanzu menene hakikanin to abin da yake damun Sadiya? Tunda rashin lafiyar an ce a gidan shi ta fara, kuma akwai matakai na zuwa asibiti da neman magunguna da aka yi, sannan kuma meye musabbabin rashin lafiyar nata?
Haram, ba a gidan shi ta samu rahin lafiya ba, da jinyarta ta zo gidan shi wallahi har ga Allah.
Na'am.
Ko yanzu zan mutu in tarar da Allah, inda Sadiya ta je ni ma zan je. Wallahi ko yanzu yanzu nan da jinyarta ta zo gidan Ibrahim Sadiya dama.
Tsawon su shekara nawa suna aure kuma 'ya'yansu nawa?
‘Ya'yansu huɗu, shekaru kuma ta kai shekara 14 ma ina ga da aure a gidan Ibrahim.
Duk tsawon wannan shekaru 14 duk da rashin lafiya a tattare da ita?
Wallahi lafiyar ta kalau, duk bikin da muke yi a ɓangaren mu ko ina da ɓangaren su gaba ɗaya ba wanda ba ta zuwa. In suna za ta je, in aure za ta je, in mutuwa ma za ta je ta. Wallahi daga nama har nasu, nasu kam shi ma yake raka ta da ita da 'ya'yanta. Idan ya je ya bar ta sai an yi abin da za a yi ta huta ma sannan ya koma ya je ya ɗauko ta. Na rantse maka da Allah, daga Allah ba wani.
To abin tambayar da nake shine, yayi rashin lafiyan a wani gaba ta shigo ta fada cikin wannan yanayi?
Rashin lafiyar da ta same ta?
Eh, da ta same ta. Tunda kin ga ai rashin lafiyar da ta same ta an alakanta rashin lafiyar da killace ta da ya a ɗaki, bai ba ta ci bai ba ta sha, kazalika banda hasbiya da yake gasa mata da kuma ba ta ruwa rabin kofi da kunu rabin kofi, yayin da idan aka kawo abinci da za a ciki sai su ci da shi da 'ya'yan, ya ce an sa magani a ciki, mahaifiyar ba za ta ci ba, wanda ana gani haka ya bayu da wannan rashin lafiyar har duk ba su wasu sassa na jikinta a binciken likitoci ya samu matsala da aka kasa ceto rayuwarta.
Wallahi duk sharri ne, wallahi duk sharri ne dan uwana. Na rantsi maka da Allah duk sharri ne. Billahi lazi makiya ne kawai, duk sharri ne wannan abubuwan da suka faɗa akan Ibrahim. Wallahi dan dama Sadiya da ta zo ta, shi da bakinsa ya faɗa lokacin da Sadiya ta zo, wallahi shi ya faɗa, ko yanzu zan maimaita maganan nan, ya ce tun da ya auro Sadiya take gidansa shekarun nan da na gaya maka ba ta azumi, shi yake ciyar ta, yake ba wa almajirai abinci akan ba mai ƙoshin lafiya ba ce. Ko yanzu ban manta zancen nan ba, ni yayarsa ce, ubanmu ɗaya da shi. Maryam sunana, ana kirana da Ado.
Na'am.
Wallahi wallahi.
To muna godiya Maryam, mun ji ba daga gurinki.
Yauwa, iyakan abin da na sani a kansa shi na gaya maka.
To alhamdulillah.
Yauwa yauwa. Amma wallahi ba abin da Ibrahim yi wa Sadiya har ga Allah. Kawai cutar shi suke so su yi.
Yawa ga Lami Bature, ita ma yayarsa ce, zaka ji daga bakinta.
To masha Allah.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum assalam, da wa muke tare?
Muna tare da Lami Bature.
Ya alaƙa ki take da wanda ake zargi wato Ibrahim Inusa Bature?
Ƙanina ne, ubanmu ɗaya.
Na'am. To na san kin ji duk zarge-zargen da aka yi a kansa, kuma duba da cewa ke makiya ne suka haɗa wannan abu, abun ba gaskiya ba ne. Ke ma kina kan wannan ƙaddarin haka ne, makiyan ne?
Tabbas wallahi.
To shin suwa kuke zargi misali kamar makiyan ko kuma wani abu, tunda bayanan nan za mu iya cewa mafi akasari ya fito ne daga ɓangaren mahaifiya da kuma 'yan uwan ita marigayiya wanda ta je ta ɗauko 'yar tata daga can cikin wannan hali da ta ganta. To shin su ne makiyan, su ake kallo a matsayin makiyan, ko kuma akwai wasu da suka saka abin a gefe? Wa kuke nema kuke alakantawa da makiyan?
To shi wannan maganganu dai da aka kukkulla aka faffaɗa, mun san ba halinsa ba ne. Kasan kuma dama irin haka idan ya faru dole mutum ya ce maƙiya. Tunda shi ba halinsa ba ne. Yarinyar nan ɗawai-ɗawai za su zo har gidan nan namu gun wannan gyatumar tamu su zo tare a cewa ya tsare ta har shekara 13. Komai tare muke yi da Sadiya. Wallahi duk sharri ne. Wallahi.
Na'am. To duk sharri ne dai aka yi masa dai idan mun fahimce ki, babu wani magana gaskiya a cikin wannan abu.
Wallahi ba gaskiya.
Ba a killace Sadiya ba, ba a hana ta abinci ba.
Haram haram wallahi tallahi. Ka san hi mutum idan ba da lafiya wani lokaci abinci mai nauyi ba iya ci yake ba. Sai ta ce kunu zai siyo mata, wallahi in kaga inda yake hawa keke zai siyo mata kunun, wallahi ya ka riƙe baki. Kunun gyaɗa iya siyo mata har ga Allah na sani, kuma ita ta ce ba ta iya cin abinci mai nauyi ba.
Wallahi tallahi.
To ina ga makwabta da aka ce suna zargin Ibrahim ɗin da kamar tsafe-tsafe ko wani abu makamantan haka?
Kai kai, haram. Ba aikinsa ba ne. Ka san wani lokaci idan aka je aka yi na asibiti za a ci a ɗan gwada na gargajiya. To shi ne wani lokaci za su ga kaman ko hakan, amma ba haka ba, mu dai ba mu san Ibrahim da wannan halayen da ake zargin sa da yi ba. Har ga Allah.
To muna godiya.
Yawwa, madalla, mun gode.
Yawa, ga Hauwa Sani, aminiyarta.
To.
Yar uwa ce ita ma, kuma kusan aminiyarta ce a duk cikin family.
Na'am.
Yawa.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam rahmatullah. Da wa muke tare?
Da Hauwa Sani.
Na'am. To ya alaƙar ki, na'am, to ya alaƙar ki take da ita marigayiya Sadiya da kuma shi kanta mai gidan nata Ibrahim Bature?
Mai gidanta Ibrahim Bature kawuna ne.
Na'am.
Kanin iyata ne.
Na'am.
Ita kuma Sadiya gaskiya ƙawata ce, don tun kawowar ta garin nan muka ƙulla ƙawance da ita.
Na'am.
Tana zuwa ina mata kitso.
Na'am.
Ni ma kuma tana kawo min ɗinki ina mata.
Na'am. Na'am. To me za ki iya cewa dangane da wannan zarge-zarge da aka yi na irin halin da ake tunanin ɗan uwan na ko kuma kawunki ya jefa Sadiyar har wanda ya kai ga rasa rayuwarta? Me za ki iya faɗi kan wannan zarge-zarge?
Gaskiya ni dai abin da zan iya cewa, Ubangiji Allah ya gaggauta bayyana mana gaskiya, domin wannan abubuwan wallahi ba gaskiya ba ne. Kawai muna fata dai Allah ya gaggauta bayyana mana gaskiya, domin shi baya bacci. Yana ji yana ganin duk abubuwan da ake yi, kaga shi kadai zai iya bayyana wannan abin, shine zai fitar da shi.
Na'am. To yanzu to wa kuke gani, wa kuke zargi wajen kulla wayannan maganganu tunda kun ce babu su?
Gaskiya mu ba wanda muke zargi, amma tunda aka gaya masa haka, tunda aka yi haka dole za mu ce makiya, tunda idan ba makiyinka ba waye zai iya kulla maka wannan abin?
Na'am. Na'am. To yanzu dai gashi dan uwanku yana hannun jami'an tsaro ko kuma 'yan sanda na nan jihar Yobe, kuma ana ta tuhumarsa. Me yasa kuke ƙoƙarin sai kun gamsar da duniya cewa abin da ake zargin sa ba daidai ba ne, ba za ku bar wato hukuma su tabbatar da sun fitar da sakamakon abin da na gaskiyarsa ko kuma rashin hakan ba?
Saboda ba halinsa ba ne.
Na'am.
Saboda ba halinsa ba ne gaskiya.
To me yake kiran ku yanzu ga hukuma da kuma gwamnatin jihar Yobe gaba ɗaya?
Muna kira ga hukuma ta yi adalci akan wannan shari'a, domin gaskiya kawunmu yana da gaskiya. Yana da gaskiya, sai dai kawai Allah ya gaggauta bayyana mana ita, ta mana adalci akan wannan abin. Tunda mu ma ba hali ne da mu ba, Allah shine zai shiga lamuranmu. Ubangiji Allah ya bayyana mana gaskiya.
To amin, muna godiya. Amin amin, muna godiya.
Yawa, ga Zaliha Abubakar.
To.
Ka ji daga bakinta.
Assalamu alaikum.
Amin wa alaikum salam wa rahmatullah. Da muke tare?
Da Zaliha Abubakar.
To Malama Zaliha Abubakar, ya alaƙar ku take da shi wanda ake zargi wato Ibrahim Inusa Bature?
Kawuna ne.
Na'am.
Kanin iyata ne.
To me za ki iya faɗi game da wannan tilin zarge-zarge da waɗannan abubuwa da ake tunani kamar wasu abubuwa ne na sirkulle ya sa ya yi amfani da matar tashi wajen jefa ta wannan hali da ya kai ga rasa rayuwarta? Mai za ki faɗa kan wannan zattarin zarge-zargen?
Gaskiya wannan shari'a aka mai saboda ba halin shi ba ne ba, kuma mu nan muna zuwa gidan Anti Sadiya, ni ce ɗakin ta tun kafin amin aure.
Na'am.
Tare muke da ita, kuma ban taɓa ganin wani mungun abu da yake mata ba, balle kyautatawa da yake mata.
Na'am. Na'am. To
wallahi kuma ni Anti Sadiya ni ma nan na sha zuwa duba ta, ni kaɗai na je da ƙawaye na duba ta. Za mu je mu same ta, ba a taɓa kulle ta ba, mu taɓa ganin ta a kulle ba. Ai da idan muka je mu da an kulle ta za mu ganta a kulle, amma ba mu taɓa ganin ta an kulle ta ba. Za mu je mu gaisa da ita har mu yi shira, har mu mata shara, mu mata wanke wanke, har mu taho mu ce sai an jima, ta ce na gode Zaliha, ki gaida gida, in tahowa ta gida. To daga baya kawai sai nake jin wannan maganganu suna fitowa, abin da mun san ba gaskiya ba ne ba.
Na'am. To amma me ya saka misali kamar lokacin da aka ce mahaifiyarta ta je kuma tana ihun cewa mugu ne ina ke tafi da ni, mugu ne ke tafi da ni, me za ki ce kan wannan magana?
Gaskiya ba gaskiya ta faɗa ba, ba abin da yake tsakaninsu in ba kyautatawa tsakaninsu ba.
Na'am.
Shin ba kwa zargin cewa mai ɗaki shi san inda yake masa yoyo, wala Allah tun da ba tare kuke da shi gida ɗaya ba? Misali, yakan nuna muku wata fuska daban, kuma a gida abin da yake aiwatar iyalinsa daban, ba kwa tunanin haka?
So ai yau da gobe ta fi ƙarfin wasa, shekara 13 wasa ce, ba kwana ɗaya ba ce ba. Ai da za mu gane tunda muna yawan zuwa gidansa. Daidai da layya in yayyanka ni ce nake zuwa in taya ta dambu haka, in taya ta soya nama. To kaga da yana mugun yana kuntata mata, ai ba za mu gani ba, kuma za mu gani a jikinta, kuma za mu gani a yanayinta, ko ba haka ba?
Na'am. To yanzu dai wane kira to kike da shi ga su hukumomi da suka kama shi da kuma gwamnatin jihar Yobe gaba ke ɗaya?
Ina so su taimaka su yi adalci, su tsananta bincike akan maganganun nan. Mu ma su dube mu kuma su mana adalci akan kama shi da suka yi, saboda ba haki ba a hakin shi ba ne ba. Ko ba haka ba? Kamar wannan magana da na yi, idan na faɗi ƙarya a cikinta Allah zai tsaye da ni ranar shaida, ko ba haka ba? Ko ba haka ba? To mu dai muna roƙon su Allah, muna roƙon gwamnati ta taimaka ta fito mana da yayanmu, kawuna kai, ta taimaka ta fito min da kawuna. Ta taimaka.
Mahaifan ɗalibin wanda ke aji huɗu a jami'ar tarayya ta Dutse sun ce kama Aminu Adamu Muhammad ya jefa su cikin tashin hankali da kwanan zulumi, sai da aka shafe tsawon kwanaki kafin samu labarin ɓacewarsa. Daga bisani ne aka kira mahaifin ɗalibin don shaida masa cewa Aminu yana tsare a Abuja. Batun ya haddasa tare jijiyoyin wuya musamman a shafukan sada zumunta da gagarumar muhawara akan dacewa ko rashin dacewar hakan. Iyayen Aminu sun ce an kama ɗansu ne kimanin kwana 11 da suka gabata, inda aka ci gaba da tsare shi bayan an lakaɗa masa duka a Abuja. Shehu Baba Azare shine ƙanin mahaifin Aminu.
To ibon bai sani ba, sai bayan kwana 5 abokin yaron sai ya kira mahaifinsa, shi Malam Adamu, yake ce masa to shi ba bai ga Aminu ba kwana kusan 5 a makaranta. To bayan yin wannan maganar, sai kwana ɗaya baran Monday da ta wuce kenan, sai shi kuma Aminu ya kira baban nasa ya ce ga abin da yake faruwa, cewar an zo an kama shi, an kai shi fadar gwamnati kun matar shugaban ƙasa, an masa faɗa, an daddake shi, kuma daga baya an kulle shi a wani wuri. Wannan ta yadda ya samu damar yin wannan, bayan an bike shi, an kai shi, an kulle shi, wani daga cikin security da suke tare da shi sai ba shi waya ce ya kira babansa ya gaya mar. Daga baya kuma shi Adamu ya faɗaɗa mun, yake ce mun hukumar makaranta ta kira shi, wanda take ce mashi ita bata da masana da an zo an kama shi, amma sun samu labari an kama shi.
Wannan fitar burtu don kama ɗalibi a tsakiyar jami'a abu ne da ya tuna wa 'yan Najeriya da yawa mummunan abin tashin hankalin nan na batan Abubakar Idris Dadiyata, matashin da aka sace cikin dare akan hanyar ta koma gida a Kaduna, kuma sama da shekara 3 kenan har yanzu ba a ƙara jin ɗuriyarsa ba. Wata majiya a Dutse ta ce kama Aminu Adamu ya yi matuƙar da hankali a jami'ar da ma a tsakanin iyayen ɗalibanta, bisa la'akari da halin tabarbarewar tsaro da ake ciki. Rahotanni sun ce kamun matashin baya rasa nasaba da wani rubutu da yi cikin watan Yuni a shafinsa na Twitter, inda aka yi zargin ya sa hoton matar shugaban ƙasa kuma ya zarge ta da cin kuɗin talakawa bayan ya tanka ƙirar da Allah ya yi mata. Mutane da yawa sun soki lamirin Aminu da cewa abin da ya bai dace ba, don kuwa ba lalle ne yana da hujjar zargin da yi wa Aisha Buhari ba. Yayin da wasu ke cewa kama shi da tsare shi a sirrance ba tare da kai shi kotu ba shi ma keta doka ne, kuma bai kamata a samu hakan daga iyalin shugaban ƙasa ba. Tuni dai ƙungiyoyin kare 'yancin ɗan adam kamar Amnesty International suka fara sa baki a gangamin neman a saki Aminu Adamu. Matashin, a cewar ƙanin mahaifinsa, na gab da fara rubuta jarabawarsa ta ƙarshe a jami'a kafin faruwar wannan lamari.
Tashi hankali ko dole muna ciki, babu yadda za a ce ɗanka ya ɓata kuma ya shiga irin wannan hannu hankalin ka bai tashi ba, saboda irin wannan al'amari ya faru wuri da yawa, wani ma ba a jin labarin. Saboda kwaɗayin mu a yi haƙuri a saki, ta yi haƙuri ta saki, tunda ita uwa ce. Wannan shine abin da muke fata.
To na dai tuntuɓi hukumar jami'ar tarayya ta Dutse, amma bata ce uffan kan wannan lamari ba. Haka zalika na kira Peter Afunanya, mai magana da yawon hukumar tsaro ta DSS, sai dai ya ce hukumar su bata kama Aminu Adamu ba. Don haka na ta kiran mai magana da yawon uwar gidan shugaban ƙasa Dr. Aliyu Abdullahi don jin ko me za su ce kan zarge-zargen da aka yi wa Aisha Buhari, sai dai bai ɗaga waya ko amsa rubutaccen saƙona ba. Ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam dai sun ce akwai gagarumin ittifaƙin cewa tsare mutum cikin sirri ba tare da an ba shi damar ganin iyaye ko iyalinsa ko lauya ko likita ba na iya kaiwa ga aikata gagarumin keta 'yancin ɗan adam, abin da iyayen Aminu ke addu'ar ganin bai faru ba. Muktar Adambawa, BBC Hausa a Abuja, Najeriya.